Ya ku ‘yan uwa masu girma, a yau hutubar mu na tsokaci ne game da haturra da kuma sharrori na abun da ya zame mana kamar jinin jikinmu a yau, wanda shine handset waya, handset wanda ba koma ba wa mutum bayani ba, kowanne mu muna sane da hatsarin handset. Tuni Allah madaukakin sarki ya gaya mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi mene raqibun atid. Wannan bayan yana karantawa ya ga komai a ciki, a ƙarshe kuma sai ya dawo ya ce mali hadal kitab la yughadiru mene sagiratan wala sagiratan kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu menene hadira. Handset shine kwatankwacin wannan a ranar tashin kiyama. Akwai wani wanda yake wa'azi irin na khawarijawa, a wasu shekaru can sai aka kama shi, yana da mabiya, yana da kowa. Da aka zo da dare za a ɗauke shi, mabiyan duk sun tafi gida sun bacci, masu gadin ma wasu dai, sai wani ɗaya daga cikin 'yan uwansa suka ce tare za su tafi. Aka ce to bismillah ku zo mu tafi. Ya bi su a mota, shi ma sai da ya je dandana abin da ya dandana. Ina ganin sai da aka tare shi kusan tsawon wata 6 ko 9. Shi kuma sai da ya share shekara 2 ko 3 a hannunsu. Da ya dawo ya ce wannan handset ashe makiyin shi ne yake riƙe da shi, ba shi ba handset. Domin duk maganan, duk text message, kada ka yi tsammani ka ga ka tura text message ka goge shi ya tafi, kada Allah ya kawo ranar bincike. Duk maganganun da mutum yake yi da handset da komai da zaka ji kamar ko a iska kake yin sa, kada Allah ya kawo ranar bincike. Da ya je ya ce aka fara downloading masa duk, ba akwai wannan lamba IM menene? I menene? IME ko? IMEA ne ko IME? Wannan lamban na handset ɗinka duk abin da to wannan ke tabbatar maka abin da Allah ya baka bayani tun fil azal a cikin Alkur'ani mai girma gaskiya ne. Wa inna alaikum lahafizin kiraman menene? Katibin. To wannan kai da kanka kake yawo da shi, kawai ka roki Allah madaukakin sarki ya tsare ka daga ranar bincike a nan duniyar. Amma inda aka damki handset ɗin ka, shi yasa in aka je kamu, abun da farko da ake nema shine ne handset. Shine kuma abun yake ba kowa mamaki. Wannan handset da shi ne kuma azzalimai 'yan ta'adda ke amfani da shi suna ta'addanci, amma wai ba an kasa gane inda suke, an kasa kama su. Duk inda mutum yake, inda ana so a yi kame a san inda yake, da handset ɗin nan za a gano daidai inda yake. Don ko ina da irin lamban da za a yi abin ga a danna a gane wani. Matukar handset ɗin ma na kunne, duk inda mutum yake, in dai ana neman sa, handset ɗin na kunne, akwai na'urar da zai kai su daidai inda yake. Lokacin da ake abin ga na Boko Haram ya yi tsanani, ana neman kamun wani, ya shiga motan kasuwa zai hanyar Gwagwalada. A hanyar Gwagwaladan aka yi ta bin motan, in ya gama magana sai ya kashe wayan, sai a kasa gane.
Sai ana bin mota aka tai da motan, already ya kashe wayan. Ana can cikin tafiyar bai lura ba, ya sake kunna, yana gama magana ya kashe wayar. Da jami'an tsaro suka tai da motar suka ce kai, kowa da kowa ya fito kuma da wayarsa. Sai wata ta ce, "No be you dey talk, ba kai ne kake ta magana da waya ba da sun ka gama magana ka kashe?" Ana bin mota aka gano shi shi waya. Da haka masu ganin cewa wannan ta'addancin da ke gudana a kasanmu da haɗin bakin wa'yansu azzalimai 'yan ta'adda cikinmu da su ake iya wannan abun, sannan gwamnati bata shirya kawo ƙarshen duk wayannan abubuwan ba. Shi sa abun takaici, abun mamaki, a sami shugabanni ana salwantar da rayukan bayin Allah, amma wai ana samun ci gaba. Wai a'a, yanzu a ƙasar Zamfara ministoci sun taru a sati 2 da suka wuce a Kaduna, wai ana waiwayan shekara 2 na mulkin shugaba Tinubu, ci gaba da aka samu. A daidai lokacin da a can filin jirgin sama ana tunanin a kashe ma wing, local wing ko ina ina ne wing, biliyan 700 da kusan 12. Ga hanyoyi daga Lagos zuwa Kalaba, gwamnatocinsu suna ta yin abubuwa na ci gaban raya kasashensu, a daidai lokacin da mu kuma a nan dubi halin da muke ciki. Ka tafi jihar Katsina, hanya tsakanin Funtuwa da Malumfashi ba ka da tabbas. Yankin Kankara local government haka 'yan ta'addan ke shiga su fita su yi komai nasu, su riƙe da bindigoginsu, ba wanda yake tanka musu. Balle a yi magana Faskari, yankin Faskari da su Sabuwa da suka hada boundary da Zamfara kai tsaye. A daidai lokacin da ake ba da wayannan bayanan, wai an sace mutane 56 a Zamfara, an dawo da 17 na 18, shauran 36 an gama da su a cikin daji, amma wai an samu ci gaba. Wayannan kuma da waya handset suke magana, handset. Kenan ba niyyar kawo ƙarshen wannan al'amari. Mu kuma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da game su da Allah madaukakin sarki. Mun san talala yake musu, duk lokacin da ya tashi kamu sai kowa ya yi mamaki. Don ba dalili a ce ta'addanci na kara yawaita a cikin al'umma kuma an kasa gano bakin zaren, alhali da handset za a yi kira, da handset za a kira a kawo mana kuɗi kaza, mai kai kuɗin da handset zai ringa magana da su, har ya kai ga tunga-tunga daban-daban cikin dazukanmu. An hana mu zaman lafiya, an hana mu zuwa gona noma cikin garin kuma ba baka isa ba kuma. Wani irin rayuwa ce wannan? Naka ya ku uwa, wannan handset duk wanda ya mu'amalance ta mu'amala mai kyau zai samu fawa'i, zai samu alkhairai. Amma Huzaifa bin al-Yaman, Allah ya kara masa yadda, yake cewa mafiya yawa masu zuwa wajen manzo Allah sallam neman bayani da tambaya suna zuwa ne suna tambayansa game da abubuwa na alkhairi da in sun yi za su sami lada. Sanin haka shi kuma in ya je gaban manzo Allah sallam sai ya ringa tambayansa sharri don ya guje shi. Duk wani abin da yake na sharri ne shine shi kullum yake wa manzo Allah sallam tambaya game da shi. Wa kuntu as'aluhu 'anil sharr makhafata an yudrikani, ina hakan ne don kar sharri ne ya riske ni. Haka ya ku yan uwa, wannan In akwai abin da yake nunawa daga ciki, yana nuna tsananin kwadayinsa da neman amincin kwakwalwarsa da hankalinsa don kar ya fada a ciki sharri, ya nisanci sharri. Mu sani nisantan sharri ana gabatar da shi ne tukuna akan aikin alkhairi, akan aikin alkhairi. Da aka sanin sharri don mutum ya guje shi kar ya fada a ciki na daga cikin al'amura masu muhimmanci na rayuwar musulmi. Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, yake cewa duk wanda bai san jahiliya ba, bai yi rayuwa lokacin da ake binne 'ya'yan mata a raye ba, to bai san kima da matsayin da Allah ya masa da azurta shi da ya da musulunci ba. Daga cikin sharrora ko abubuwa na hatsari a wannan lokacin da muke ciki, babu kamar abin da Allah wato aka jarrabe mu da shi na waya, hanyoyin sadar da wato hanyoyin sadarwa, ababen sadarwa wanda kowa in ka binciki aljihunsa abu na farko da zaka fara ganin menene? Menene? Waya. Mata jakunansu duk inda za a tafi waya nafa, kowa yanzu waya na, waya na, waya na. Kai har kutubar take cewa ga wani da wani ana zaune ana kallon juna, amma jiki ne kawai ke zaune a wajen, hankalin kowa yana kan me? Yana kan me? Waya. A masallacin ma waya. Kai liman ma bai tsira ba. Waɗansu limamai ma ana gama salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, abu na farko da zai fara laluba mene? Waya. Waya, waya, me ya shigo, me ya fita. Wani yana sallah ya ijiye wayan ma a gabansa, ya bar shi kuma a buɗe, sai ya ce maka na sa ta a silence, ko ba haka ba ne? Alhali akwai wani wanda yake nema tun da dadewa, yana leka sai ga waya na ringin, sunan waye zai fito? Sai sunan wancan da yake nema shi ke kiransa. To yanzu zabi ya rage gare shi, ko sallah ko sallah ko waye. Waya, waya. Mata a yau a gidajen mazajensu suna zaune, kowa is busy chatting, kowa na wata duniya can daban. Waya. Kai waya ya zama ma lalura ce na rayuwa. Idan mutum ya manta da wayansa a gida, za ka ji baki ɗaya ya kasa sukuni duk inda ya tafi. Waya. Waya. Sai ya dawo don yana gani kamar shi ba a ma duniyar yake ba, kuma don rashin kasancewar menene tare da shi? Waya. Ya ku yan masu girma, wannan hatsarin sai ya kai ga mafiya yawan gidajenmu na fuskantar barazana na mutuwan mace-macen aure a dalilin mai waya. Shi mijin ya sama nashi password, matan ita ma ta sama nata me? Ku gaya min mana. Ita ma ta sama nata me? Password. Ba mai son sanin menene wani da wani ke yi. Sai ya kawo ƙarancin aminci a tsakanin zamantakewa na aure. Waya, waya. Daga nan kuma sai abin ya kai ga wani na tuhuman wani, wani mana tuhuman wani. Waya.
Waya. Wayan nan na da baki biyu ne na takobi. Ba za mu ce ga baki ɗaya babu amfani ba, sharri ne ba completely, a'a, akwai amfani, akwai alkhairi, kamar yadda akwai cutarwa. Amma ko da yaushe mu ringa la'akari da gefen cutarwan da sharrori da ke ciki, don mu kasance cikin hayacinmu, kar wayan nan ya kai mu ga barna. Da wayan nan ga abubuwa nan a cike, har ma a ringa ba mutane data free in za ka karbi iri waɗansu channels da wane ne da wane ne free. Yaranmu a yau wayanda suke da ƙananan shekaru, zamaninsu ne, lokacinsu ne. Ka ji yaron ma da komai bai iya, ko magana bai iya ba, amma da zara ya danki wayanka sai inda kai ma baka taba shiga ba sai ya kai. Yaran yanzu ko ka sama wayanka ma password, sai ka rasa yadda za su yi su shiga cikin wayanka. Zamaninsu ne. Mu ‘yan da ne analog ne, su ne ‘yan digital, shi yasa kuma dole ne. In ba haka ba, gidajenmu kana ƙoƙarin ginawa, wani kuma na can uwar duniya na rusawa. Waya. Don yaran duba da ƙananan shekarunsu, abin da ke cikin kwakwalwarsu kadai koyi, koyi, koyi da abin da ke burge su. Yara kanana sun haddace waƙoƙi daban-daban, amma ka tambaye su karatun Fatiha sai ka sha mamaki. Na kawo mana misali a wannan aikin hajjin, an zo airport za a mana taraban da Alkur'ani. Na mana wannan maganan a nan. Ungo ta ce to me za ta yi da shi, me za ta yi da Kur'ani? Wani ustazin da ke bayan ta ya ce ba ni, shi ya karbi nashi aka kara mashi. Da a ce waya ne aka ce ana rarrabawa, kana ganin ba sai ta nemi mata hada guda 10 ba a lokaci ɗaya? Waya, waya. Sai ya kai ga tabi'u da sanin ya kamata cikin 'ya'yanmu a yau na kara karanci. Addini da kunya da kara sai kara karanci suke yi cikin al'ummarmu a yau. Kai, hatta tsoron Allah madaukakin sarki da imani a cikin zukatar mafiya yawanmu, musamman matasa, sai kara karanci yake. Ya kashe dare yana kan YouTube, yana kan wancan, yana kan wancan. Abin mamaki, hatta matan aure sai dai kilan sun manta da ba su kashe data ba, amma wasu za ka ga sun yi downloading da rana. Idan sun ga kana bibiyar datan su na kunne kana bibiyar ta, sai su gama downloading duk abin da suke son kallo da rana. Da dare kuma kana tunani kai kana can kana bacci, su kuma suna nan cikin dakunansu suna shegantaka. Waya. Shi yasa iyaye da dare a dan ringa ɗan wani lokaci rage bacci ana dan zagayawa, zai taimaka, zai taimaka. Amma wasu sai ka ga wai ana cewa haka kafin yancin su ne, kada mu shiga privacy ɗinsu, privacy ɗinsu, privacy ɗinsu, ku anfusakum wa ahlikum me. Da haka wayan sai yake kara faɗaɗa nauye-nauyen da ke kan iyaye na tarbiyya ma 'ya'yansu. A da wannan lokacin ba sani ba, In yara sun shiga daki sun yi bacci shikenan. Ka kasance kana dan bibiyar me ke faruwa, me yara ke yi, musamman 'ya'ya mata. Haka za ka ga yarinya ta ɗau hoton tsiraicinta ta tura uwar duniya waya. Ba zan manta ba, lokacin ina Sudan zan dawo da iPad ina, na shiga cikin jirgi, kafin a ce an fara shirye-shirye za a tashi kowa ya kashe. Ina kunna Facebook sai na ga wata mummuna bakatir zindir. Ya ce he, ta ce, "How do I look like? Ya kake gani na?" Na ce he. Tun daga ranar sai na fita daga Facebook, da aka kafa kafa nake yi da Facebook. Mu lura waya, waya. Da haka iyayenmu a matsayinmu dole ne mu tashi muna lura da me 'ya'yanmu ke yi da waya. Wayan nan hanya ce da abokan gabanmu ke amfani da shi iya amfani wajen cutar da mu, wajen cutar da mu. Waya. An gama da mutan ɓangaren shaye-shaye, kaga yaro ya sha komai, yana ganin shi kadai ke tafiya kan hanya ba kowa kuma. Sai sa idan ya gama sha abin da zai sha, ya fara tukan mashin in nan, in kaga yana gudu to yana gaya maka shi kadai ne sake kan titi, kai in titin ba naka ba ne, ba kowa, shi kadai ne. An gama da mutan wannan ɓangaren, ga ta waya. Mu yi hattara ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi hattara kuma mu ringa bibiya da sanya ido a game da hatsarin waya ga 'ya'yanmu. Waya sharorinsa bai takaita ga abubuwa na duniya ba kadai, hatta shagaltarwa yake yi ga barin ambaton Allah madaukakin sarki da sallah. Kaga mutum masallaci zai je, ketare titi mutum zai yi fama, waya na riƙe a hannun shi, sai wani kayi hu ana ta hon, hankalinsa ya yi nisa. Kilan kilan in matashi ne musamman yana chatting sai ya ce honi honi honi, mota zai buge ka, ina maganin honi. Ga ya'ya a gaban iyayensu, amma kowa waya. Yarinya tana kicin tana abinci, waya. Har ya fara konewa zuwa ce da ita baki jin warin konewa abincin ne? Waya, waya. A masallatai tsakanin kiran sallah da ikama waya. Ana jiran a tada sallah ne, waya. Kowa na riƙe da wayarsa, ana tura sako, waya. Da haka ya ku uwa, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan shiroran mu yi kafa kafa da su, mu ɗauke su a matsayin ƙalubale da ke gabanmu. In ba haka ba, abin da kake ta ƙoƙarin ginawa wani na can na rushewa. Wasu tun yara suna primary school an saya musu waya, duk da tsananin da makarantun ke yi na sakandare da waya, kar a zo da waya, kar a zo da waya, amma sai ka tarar wadansu yara cikin sai sun ɓoye waya sun je makarantu da su. Abin da ya fi kamata, yara kada su riƙe waya sai idan har tun da JAMB ya zama larura yanzu, sai idan suna SS3. Duk abin da za su yi, su yi da wayan uwarsu. Ba soyayya ba ne kai ka ɗauki mataki, amma ni dai a nawa gidan nawa ba yaron da zai riƙe waya sai in ya tashi gama secondary school. Kai ka je ka ba mana yan nursery, kai ka jiyo ku anfusakum wa ahlikum mene nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha me mala'ikatun ghilahun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Ga sunan kamar samudawa, majiya ƙarfi, kallon su kadai ya ishi mutum izna.
Da kuna jin Nufanci na da Nufanci zan fassara muku, don muna da kalimomi da suka fassara wa'annan abun ga sosai. Gilazun shidadun. Da na maku Nufancin, amma mutane Katsina sai sun dami su zo suna ta neman menene nake nufi. Da haka ba zan yi ba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadaka al-mu'minin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.